Wannan faifan bidiyon yana ɗaya daga cikin fayafayen bidiyon da ake zargin suna ɗaya daga cikin jerin dalilan da suka sanya Amurka ta yi zargin ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Kamar yadda idon ku yake gane muku daga jihar Plateau kenan, guda daga cikin masu ikirarin cewar 'yan ta'addan Musulunci ne suke kashe Kiristoci ya bayyana ƙarara tare da kiran ƙasashen Turai kan su kawo gudunmawa da ɗauki don ceton Kiristoci a Najeriya.
If my government is denying genocide, what would they say about this? United Nations, European Union, take note. This is the genocide of people that were killed on the fateful day of 7 March 2010. Massacre of at Dogo Nahawa, Plateau State. Names of big victims that were killed. Machineries were brought from Niger Republic. They were brought from Chad. They were brought from Burkina Faso, Senegal. They were hired into the nation. They mixed up with those from Maiduguri. That's a Muslim state. Also from Gombe, Muslim state. In fact, they trooped into this place, Bauchi. This is the route that they took. By about midnight, they invaded this village. We are living peacefully in this Dogo Nahawa. These are the victims of massacre. Dabo, Dabo Petrus, Juan Petrus, John Nash Ren, Ngoyisa Danjuma, all they are under the grave.
Kaɗan kenan daga abin da ya bayyana da za ku iya samun cikakken dukkanin bayanin da ya wallafa a shafinmu na YouTube, da ya bayyana zarge-zarge masu ƙarfi da cewar ai 'yan ta'addan idan an bayyana ba iya Kiristoci suke kashewa ba, to ai kuma ba Kiristocin ne 'yan ta'adda ba. Yana mai tabbatar da cewar duka mataki ne na ƙoƙarin ganin bayan Kiristoci da kuma ƙwace musu garuruwa da gidajensu domin dai a mallaka da gidajensu a nuna musu fin ƙarfi. Shi ma wannan mai suna Bishop Wilfred, kamar yadda idon ku yake gane muku, yana ɗaya daga cikin jerin waɗanda ake zargi da hannu na ƙoƙarin bayyana wa duniya da tabbatar mata da cewar ana kashe Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya, inda tun a ranar 25 ga watan Maris, idan za ku iya tunawa, ya bayyana a gaban Majalisar Dokokin Birtaniya tare da kira da neman ɗauki ga al'ummar Kiristoci a Najeriya, domin kuwa kamar yadda ya bayyana suna cikin matsi da takura, ana yi musu mummunan kisan gilla babu ji babu gani. Bishop ya bayyana haka ne a gaban Majalisar Dokokin Birtaniya tun a watan Maris ɗin da ya gabata, bayan ziyarar da ya kai a matsayin babban bako a taron nan da cocin ACN ta shirya, wanda ya je a matsayin babban bako, ya kuma yi amfani da damar wajen shigar da korafinsa da wasu da dama makamantansu da ake zargin su da hannu wajen kwazazata wa duniya da bayyana wa duniya da kuma kiran ƙasashen duniya na su kawo ɗauki wa Kiristocin Najeriya, duba da mummunan kisan da suka bayyana ana musu, wanda hakan ta sanya tuni yanzu haka shugaban Amurka ya fara waɗannan batutuwa na yunkuri da jan kunnen Najeriya akan waɗancan zarge-zarge. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.